Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Shaƙuwa ce kashi na 20. To Allah ya tsare, kidnappers, ka kula min da ɗiyata. Idan suka kala maki wani sharrin, wallahi ko zan musu daren mikiya, dan na san su dangin kula, dangin jaraba, dangin tsiya. Maryama ta zo wuya yanzu a gaban Ashfaq Hajiya ke maganar nan, ko oho babu ruwanta. Cikin sauri ta fice tana faɗin, "Hajiya, sai na dawo." Ashfaq ma sallama yayi ma Hajiya, ta kuma jaddada masa ya kula da ita. Shafi ya mance da batun kai Maryama event ɗin Shema'u. Cikin sauri ya tattara files ɗinsa ya katse ganin Patience ya fice. Sosai yake falfala gudu saman kwalta. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba ganin yadda ya kuma damuwa da ita. Ta nemi bakin cikinta ta rasa. A hankali ya buɗe mata marfin motar ta shige, fuskarsa ɗauke da mayaudarin murmushi mai narkar da 'yan mata. Tana shigewa ta da motar. Ashfaq da karyo kwanar su kenan ya ga sanda Sajida ta shige cikin wannan bakar motar. Tsab ya gane motar jiya a ciki ya ganta ta fito. Yau gashi sun fice. Zuciyarsa ta cika da shakku. Ya ji ya dubi Maryama da ta dafe face ɗinta daga kauce ma hasken rana, da alama bata ga abin da ya faru ba. Bai ce komai ba, ya haɗiye zancen, amma sam zuciyarsa bata kwanta ba da wannan bakar motar mai bakin gilashi ba, duk da dai bai taɓa ganin mai motar ba. Sosai Maryama ta masa godiya za ta shige, ya ambato sunanta a hankali. Jiyowa ta tana duban sa, ganin ya mata ƙuri yasa ta sadda nata kan ƙasa. Murmushi ya kafin ya ce, "Ina so na ce maki sunan mahaifiyata gare ki, so ina respecting sunan sosai. If you don't mind, zan fara kiran ki Lil Sis." Murmushi ita ma ta masa kafin ta ce, "Babu komai, big bro." A tare suka sakar ma juna murmushi kafin suka yi sallama. Yana tada motar sai ya soma tunanin ta wani hanya zai biya cin masu cikin sauƙi, duk da abin da yake shirin yi shishigi ne ba ɗan kaɗan ba. Sai faman huci eti yake jin Ashfaq ne ya fita da Maryama, wato ba ta jin maganarsa kenan, sai da ya ce mata baya son tana shiga motar kowa idan ba shi ya umarta ba. Tabbas za ta sa yayi fiyaran Ashfaq. Ya dago a karo na biyu yana duban Hajiya kafin ya ce, "Amma Hajiya, ai na hana tana shiga motar kowa ko? Me yasa kika bari Ashfaq ya kai ta ba tare da sani na ba? Jakar uba." Tsegege Hajiya ke duban sa baki a hangame. "Eh, sannu Malam Sallau mai hula uban Fadima. Kai ne ma ka haife ni a Tahiru, dole ka gindaya min sharaɗi. To ba abu dokar taka ba. Kai dokar wa ka bi kai? Kai an ƙi abu dokar taka. Sai ka haɗe mu gaba ɗaya ka daka. Kai wallahi ka fita a idanuna, ka ji na faɗa maka. To wai ma me nufin ka na takura ma yarinya iye? Kan wani bokon banza, kai da an yi magana sai ka ce karatu kake so ta yi. To elementary ɗin ma ya ci uwa shi elementary. Ba za ta yi karatun ba, wanda ta yi ya ishe ta. Aurar ta zan yi idan ya so ka haɗiye zuciya. Kai uban waye ya tsare maka naka jin daɗin? In ce kai ma auren kai, to na gane take taken ka shine ka hana ta manema ko? To ko wallahi baka isa ba, ka yayi kaɗan ehe. Kai shanyayye ma irin kama fice min a gida, kuma wallahi kai min wani abin ma yaron nan ni da kai ne, ni da kai ne." Ta ƙara shi tana ɗaga masa labule. Gaba ɗaya zuciyarsa a cunkushe take, ta mau ya ɗaure fuska, babu alamun walwala a tare da shi. Shi abin na Hajiya ma wata rana sosai yake damunsa. At least sai ta rinka ragar masa tunda shi ba ƙaramin yaro bane, amma idan ta so tsefe sa ba ta ji ba ta gani. Kashi da a ce yana da ƙanne ma ya san da ta rage wani abin. "Zaka fice koko?" Muryar ta ya kuma katse masa tunani. Miƙewa jiki babu laka kafin ya furta, "Ki yi haƙuri. Ai ko dan wannan ya gani ya bar ni wajen haƙuri tunda na ƙyale ka ka auri wacce roba robar. Maza fice min a gida ehe." Ta ƙara shi tana gyara labulan sosai. Dan jim kawai ya kafin ya soma tafiya, uwa kazar da aka tsamo a ruwa. Malfar uba. Shemawa ta furta a hankali ganin Maryama da kayan da AT yayi ta kwaɗaita mata ta ɗauka ranar da suka shiga sto domin shi ya raka ta sayayyar kayan auren nata. Bata ɗauka ba, ta ɗauki wani kalar, ashe ya zaga ya saya ma wannan shegiyar baƙar yarinyar mai ido uwa na mujiya. Zufa shiga keto mata, take ta soma tunanin kar fa hasashen Hisham ya zamo gaskiya. AT son wannan yarinyar yake, diyar cikinsa. Yarinyar da ko hankalin kanta bata gama mallaka ba. Ta ci gaba da huci tana ta farfasa, sannan Maryama ta karasa wajen Mamaju tana tambayar ta saci da. Shema'u dai zuciyar tamkar ta fito waje ta tarwatse haka take ji. Lalle kuwa watan cin uwar yarinyar nan ya kama. Ta yi wata kafirar murmushi a hankali kafin ta furta, "Maryama, daga ke har uwar tasa mai ɗaure miki gindi sai na yi maganin ku, sai na ɓatar da ku a kwanyar AT, wallahi sai na shafe ki a babin rayuwarsa. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da AT. He is mine." A zuciya ta yi waɗannan maganganu kafin ta ci gaba da kare ma Maryama kallo. Ta yi wata kafirar murmushi sanda ta tuna da ta raba AT da matarsa, uwar 'ya'yansa kuma 'yar uwa a gare ta, balle wannan karamar yarinya wadda ta san da salo da kaloli na makircinta za ta shafe ta ma. Ta fuskar da iska kurum ta shiga jona wayoyi suna spark a kwanyarta. Ya ma rasa ta wani hanya suka bi, gaba ɗaya ya zama lost. Rintse idanunsa ya sanda traffic light Light ya nuna masa koren wuta. Cikin sauri ya karya kan motar ya soma bin hanyar da yake tunanin dan suka bi. Buzu ya shafi red lips ɗinsa yana wani tamke fuska irin bai gama wucewa ɗin nan ba. Ta ɗan turo baki ta ce, "Ka yi haƙuri mana please, ni ma fa ba son raina ba ne." Sai da ya shafi sumarsa da suke a kwance lip kafin ya ce, "Ya wuce, amma ki sani ba a rejecting kirana, gwanda kar ma ki ɗaga da ki rejecting. An na miki uzuri, it's like baki taɓa soyayya da wani a baya ba. Na kula ni ne first love ɗinki. Ki gane tsantsan soyayyar rikici a cikin zuciyata, ba ni da bad intentions, amma kamar baki yarda da ni ba. Sannan irin haka a soyayya is norms, ba wani abu ba ne ba tunda ni auren ki zan yi. Amma idan baki so na, fine, I won't force myself on you." Ya ƙara shi yana ɗaga gira sama haɗi da ɗaga kafaɗu da taɓe baki. Idanun Sajida ya rarraujan har an kawo pic ɗin da Haris masoyinta ya soma yin irin waɗannan kalama. Gaskiya she don't wanna lose him. Tana son shi sosai. Sata kallon ta ya ga kamar hawaye a idanunta. Cikin sauri ya fakin a gefen hanya, cike da kulawa ya soma faɗin, "Baby, me ya faru kuma? Why those tears? Come on, faɗa min me yasa ki kuka? Na faɗi wani abin da bai maki ba ne ba ko? Oh, I'm sorry, I didn't mean it, kin ji? Oya, come here, bana son ganin hawayen nan." Ya ƙara shi magana yana rungumo ta tsam cikin jikinsa. Ita kuwa narkewa ta tana mai ci gaba da kuka har da shishshika. Ga sanyin ƙamshin turarensa ya sa sai yawo yake a cikin hancinta, don kuwa tsam ya matse ta cikin ƙirjinsa. Yana jin yadda ƙirjinta yake bugawa da sauri-sauri. Ƙofar wani joint ya yi fakin yana mai ci gaba da lallashinta har da goge mata hawayen. Ɗago haɓarta ya kafin ya ce, "I will pay a reservation. Ina so na nuna maki how important you are to me. Zan nuna maki cewa ni ɗin masoyinki ne. Ki jira ni a nan mota. Ki jira ni a nan mota, okay? Yanzu gidan anti ɗina zan kai ki, daga nan sai mu dawo mu yi lunch. Kin ji, my love?" Gyaɗa masa kai tai tana murmushi, kanta har wani fashewa yake. Ganin wannan haɗaɗɗen sauran yana treating ɗinta tamkar sarauniya. Allah sarki, abinka da yarinta haɗi da wautarta. Cikin hanzari ya gama fakin motarsa domin joint ɗin da ya ga motar ta tsaya ba abin arziki ake a wajen ba. Wajen rage lokacin shashashin matasa ne, babu kalar kayan mayen da ba a sha a wajen. Gaban Ashfaq ya yanke ya faɗi, cikin sauri ya ƙarasa cikin motar ya shiga ƙwanƙwasa gilas. Gaban Sajida ya yanke ya faɗi idan bata tunani ba. Wannan mutumin kamar shine jiya Daddy ya aiko sa da kaya. Tabbas abokin aikinsa ne. Ta rasa wanne za ta yi, ga Buzu ya shige cikin joint ɗin nan. Hannu ya sa ya finciki marfin motar ta buɗe, ashe ba su saka security lock ba, sun mance. Ashfaq ya sha yana watsa ma Sajida mugun kallo. Ganin cikin motar yanda yake da duhu sosai, sai sanyin AC ne kawai ke fitowa. Cike da masifa ta soma faɗin, "Malam, wai lafiya kake bibiya ta?" Ashfaq ya murmusa, dabara ta faɗo masa. "Dakta ne ya ce na biyo ki na dawo da ke gida." Gaban Sajida ya yanke ya faɗi, shikenan ta mutu. Yau Daddy kashe ta kawai zai yi. Ganin ta birkice gaba ɗaya ya sa Ashfaq gyara murya kafin ya ce, "Fito mu je, dakta na jira na." Idanun Sajida suka kawo ruwa, ta soma faɗin, "Dan Allah, da gaske kake Daddy ne ya turo ka? Dan Allah ka faɗa min gaskiya." Murmushi Ashfaq ke dan dama da biyu ya faɗi haka. Kenan daddynta bai san tana fita da saurayi ba, kuma tana tsoron ya sani. Tabbas kuma waye saurayin niyyar ɓata ta yake yi. Gyaran murya ya kuma shan markana ce, "Kina ɓata min lokaci, ni ina da wajen zuwa, ko da ma dakta bai san kina fita yawo bane." Bata samu zarafin amsa sa ba, jikinta har na rawa. Ta fito daga motar sai faman waige-waige take. Tana tunanin yadda za su wanye da daddyn ta yau. Buzu ya gama booking tarkacen kayan mayen da zai ɗirka mata da dare. Fitowarsa ya hange ta ta shige motar Ashfaq. Sarai ya gane motar, yana ganin motar na zuwa gidan Hajiya. A tunaninsa AT ne. Gabansa ya yanke ya faɗi, kasa fitowa ya sai neman wajen fakewa da ya. Yana ganin motar ta bar wajen, ya daki kafarsa da garu yana furta, "Damn it." Hisham ya kalli AT a karo na biyu kana ya ce, "To kai banda abinka Tahir, ka ƙyale yarinya mana ta yi rayuwarta. Ai gaskiyar Hajiya ne, ka bi ka takura wa yarinya, ka hana ta na nema. To sai dai kuma idan kai ne zaka aure ta, na ga alama ma kanka kake mata tanadi." Mugun kallo ya ya watsa masa kafin ya ce, "You are insane. Ni ba san Maryama nake ba. This is not the right time for her ta soma kula da samari. She is still young for that. Idan lokaci yayi ni da kaina zan samu mata mijin aure wanda na yarda da shi, wanda ba zai ci amanar ta ba, saboda ita ɗin amana ce a gare ni." Hisham ya sauke ajiyar zuciya yana wata kafirar murmushi. Yana shafa haɓarsa, lalle Shema'u tana da aiki, ya furta a zuciyarsa. Goge hawayenta ta ci gaba da yi, fargaba da tsoro suka cika ta. Ashfaq ya saci kallonta kafin ya miƙa hannu backseat ya zaro tissue paper ya miƙa mata ba tare da ya kalle ta ba. Kin karfa ta idan ita wani mugun tsanar Ashfaq take ji. Ashfaq ya murmusa kana ya ce, "Next time idan zaki wani abu ki yi shi da ilimin iyayenki.
Ni ba zan faɗa ma dakta ba for now. I will be watching you. Duk randa na kuma kama ki da laifi makamancin haka, zan sanar da mahaifinki, domin kuwa zama amana kenan. Idanunsa na kwalta ya magana daidai lokacin da yake karya kwanan layinsu. Yana gama fakin ta cikin marfin motar ta fice tana huci kamar za ta tashi sama ta shige gida. Ashfaq ya bi ta da kallo haɗi da sauƙi ajiyar zuciya. Tabbas kowa da abin da Allah zai jarabce sa, wani ta kan 'ya'ya, wani ta kan iyaye. Tuno nasa mahaifin da yayi ya sa sa ɗaura kansa saman steering wheel ɗin. Ya jima yana wajen yana tunanin rayuwa. A wajen AT ya ƙaraso ya same sa, horn ya masa. Ashfaq ya ɗago kansa haɗi da saurin fitowa daga motar. AT ma ya yi fakin a bakin gate ɗin, ya fito daidai lokacin da Ashfaq ya ƙaraso. Fuskar AT a tamke yake amsa gaisuwar Ashfaq. Gaba ɗaya Ashfaq ya sha jinin jikinsa da ganin yanayin AT ɗin. Ɗan key ɗinsa ya sanya yana sosa giyarsa kafin ya ce, "Jiranta kake ka maida ta?" Daga sama Ashfaq ya tare tambayar. Bai ma gane me AT yake nufi ba. Kar da ya san Sajiya ta fita ne. Kan ya samu zarafin magana, AT ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Kar ka damu, kana iya tafiya, zan maida ta." Ashfaq ɗan rusuna kana ce, "To ya dakta, a huta gajiya." Ya masa sallama ya soma tafiya har ya buɗe motarsa ya kuma jiyo Tahir ya kira sunansa. Wannan karan Tahir ɗin ne ya ƙaraso yanda Ashfaq ɗin yake, kana ya ce, "Ashfaq, da Allah ko Hajiya ce ta sa ka fita da Maryama, inform me first, kaji? Da Allah ban so mu zo muna samun wani misunderstanding, ka gane? Please respect my decision." Dan jim Ashfaq ya kafin ya jinjina kai ya ce, "Za a kiyaye insha Allah ya dakta." Ya ce ya jinjina kai cike da jin daɗi kafin suka kuma yin sallama ya shige ciki. Hango Maryama da Sajida Shema'u ta sun saka Mamaju a tsakiya, Ni'ima na saman cinyarta. Tambayar kanta soma me ya faru ta ga Sajida a gida? Zufa shiga keto mata a yayin da hankulan mutane yayi wajen shagali. Ta miƙe ta nufi uwar ɗakinta ta saka kim. Ya shige bathroom kafin ta soma shafa wayarta. Ana haka wayar Hisham ya shigo mata. Hannu har na rawa ta ɗaga wayar. "Hello, ina jinka," ta faɗi cike da ƙosawa. Hisham ya murmusa kafin ya ce, "Ai kuwa gwara ki ji ne da kyau, domin kuwa abubuwa gab suke da kwaɓe maki." Dariyar rainin hankali Shema'u ta kafin ta ce, "Wallahi na fi ƙarfin abubuwa su kwaɓe ma. Ka san take nake kan marubucin kan dutse, ban fito ba sai da na shirya. Waya faɗa faɗa me ke faruwa? I love your courage," ya faɗi yana wani shafa haɓarsa. "Ina jin ka Hisham, akwai abin da zan yi yanzu? Please ka faɗa min me ke faruwa." Dariya kuma yi kafin ya ce, "Wallahi duk da ƙarancin shekarunta, she can steal 80 away from you. Idan ma bacci kike yi, better wake up." Bai kai aya ba ta dakatar da shi da faɗin, "Wata ƴar shegiyar kenan, wata mai neman rasa numfashinta ne." Ta ƙara shi tana mazurai, uwa mage cikin buhu. Sai da ya kuma yin dariya kafin ya labarta mata yadda suka yi da AT akan Maryama. Habanan fa hankalin Shema'u ya kuma tashi, dama a cike take fam da ita. Cikin sauri ta soma faɗin, "Ina waɗannan yaran da suka kamo min Buzu?" Hisham ya ce, "Wai su jarka kike nufi?" Har kiɗa ke take tamkar yana ganin ta. Kana ta ce, "Ka gane, dan Allah ina so su min aiki. Wannan karan har da morewa za su yi, domin kuwa za su samu abin hutawa." Ta yi maganar fuskar ta ɗauke da murmushi. Hisham ya kwalalo idanu waje kafin ya ce, "Au, barikin naki har ya kai ki bada kanki ma ƙazamai irin su jarka?" Dariya ta kafin ta ce, "My Ali kenan. Ka gane me nake nufi, hutawa za su yi da waccan shegiyar yarinyar. I want them to rape her, su mata kaca-kaca, ita kuma tsohuwa su ɗan yi brushing haƙoranta, a cire mata ko guda biyu ne, domin na san ganin incident ɗin da zai faru da Maryama sai ya haifar mata hawan jini tunda tana son ta. Ita kuma yarinyar na san abin will deform her and break her. Rayuwarta zai zama miserable ta yadda sai ta gwammace ta mutu ta huta." Ta ƙara shi tana kallon kanta a mirror na toilet ɗin. Dariya Hisham ya kafin ya ce, "Ina ji maki tsoron ranar da zaki ƙulla sharri ma kanki, baki san kin ƙulla ba. Anyway, za su zama ready. Ki yi transferring kuɗin to my account, ni zan ƙara masa ma." Ta yi dariya kafin ta ce, "Da ilimi nake komai, a ankare nake komai, na san me nake gudanarwa." Ta ƙara shi tana murmushi. Sallama suka yi kowa da abin da yake ƙulla a cikin zuciyarsa. Murmushi kawai Hisham ke domin kuwa ya samu hanyar mallakar asibitin AT cikin sauƙi. Tabbas ya san wannan tsautsayi ya samu Maryama, to kuwa tamkar AT ya sama. Zai yi amfani da damar ya cimma burinsa cikin sauƙi. Ita kuwa Shema'u yana daga cikin plans ɗinta ta ƙaƙaba ma Hisham shawarar ya bi da AT ta huta da shi. She finally get rid of Hisham tunda ta gama amfani da shi ta mallaki AT. Sanata ida waya da Haris Buzu ba ƙaramin takaici ta ji ba, ta ringa buge-buge ita kaɗai wanda ya janyo hankalin AT da ke can ɗakinsa. Knocking ya soma mata yana tambayar ta lafiya. Saurin kitsa kanta ta fito tana murmushi kafin ta ce, "My AT, ai ban san ka dawo ba. Wallahi spider na gani shine na ringa bin sa, ina buge sa ina son korarsa. Ka sani da tsoron insect." Ta ƙara shi tana kashe murya. Gajeren murmushi wanda ya fi kama da dariya amma mara sauti kana ya ce, "Haka mata kuke gaba ɗaya, da kin kira Jamal ma ya kora maki ai." Ya ƙara shi silli. Murmushi ta ƙaraso ta rungumin wuyarsa tana wani lankwashewa haɗi da Haɗi da maɗe take faɗin, "My AT, ban san ka shigo gida ba ai. Na yi missing ɗinka da yawa. Yaya jikin naka? Hope ka ji sauƙi." Bai samu zarafin amsa ta ba saboda miyau da ya kunsa a bakinsa. Don ko haɗiyewa ya kasa, sosai take ba su ƙyanƙyami. Ganin tana ƙoƙarin haɗe bakinsu ya sanya sa sauran zaunar da ita saman sofa, ya haɗa da ciro wayarsa aljihu tamkar wani na kiransa. Da hannu ya mata alama excusing kansa, yana nuna mata wayar kafin ya ƙara a kunne. Ya shige falonsa kamar mai wayar gaske. Mayan kallo ta bisa da shi kamar ta lashe sa, har ta ƙagu dare yayi ta ji ta jikin AT ɗinta. Ta window ta hangi su Maryama da su Sajida har lokacin suna tare. Ta yi wata kafirar murmushi saboda tunanin da ya faɗo mata, sauran ɗago rigar ta irin ta Maryama ta yi kafin ta nufo kicin ta yi alama ma Iya Kande ta ƙaraso cikin sauri. Kebewa suka yi, Shima'u ta bata rigar haɗi da mata raɗi a kunne. Iya Kande ta jinjina kai tana kafirin murmushi. Tuni ta sauka ƙasa ta nufi wajen su. Yan take haba-haba da mutane sai ka rantse har cikin zuciyarta kenan. Hannun Maryama ta riƙe tana mayaudarar murmushi kana ta ce, "I'm glad you come by. Wallahi na ji daɗi sosai, Maryama. Ba ni da burin da ya wuce na ganki da Sajida kun koma tamkar yadda kuke a baya. Shakuwarku daga Allah ne." Ta ƙarashe tana duban Sajida da murmushi. Daga Sajida har Mama Ju murmushi suke yayin da Maryama ta koma tamkar gunki, domin kuwa fuskar Shema'u sosai yake firgita ta. Iya Kandati ta ƙaraso tana rusuna kafin ta shiga ɗago rigar tana tambayar Shema'u, "Antu, wannan rigar ce za a goge maki?" Yanda ta ɗaga rigar gaba ɗaya ta warware ta, kala ce kawai ta bambanta da ta Maryama. Gaba ɗaya suka bi rigar da kallo. Sajida ta kuma kallon rigar ta kuma kallon ta jikin Maryama. "Anti, kin ga rigar ku iri ɗaya, kalo ne kawai ya bambanta," cewar Sajida da ta yi ƙuri ma rigar. Shema'u ta marmasa kafin ta ce, "Haka ne mai Saji, ai daɗin ki ne ya saya mana. Tare muka je shopping ranar, ya so rigar sosai har na so ɗauka ma ya ce min yana son rigar ma someone special. So I thought ma ke ya ɗauka ma, tunda na san idan ba ni bace special to sai dai ke." Gaba ɗaya kasa taɓuka komai suka yi, babu kamar Maryama da ta yi mutuwar tsaye. Mama Ju dai sai karantar Shema'u take, sannan ta lura da canjin da Sajida ta yi a ɗan kwanakin nan. Tabbas Shema'u tana da wani baƙin ƙulli a zuciyarta wanda bai fito fili ba. Ba za ta bar gidan nan ba da yardar Allah sai ta gano wace ce Shema'u. Muryar Shema'u ya katse mata tunani yanda take faɗin, "Kar ki damu Saji, zan baki nawa sai ku yi anko da ƙawarki." Sajida dai bata tanka ta ba, sai kallon tuhuma take bin Maryama da shi. Ƙarshe ma wucewa cikin gida ta yi abinta ta bar su nan tsaye. Shema'u ta raka ta da kallo tana murmushin cin nasara. Mama Ju kuwa hannun ɗiyarta ta kama suka bar wurin. Bayan la'asar 'yan Jalingo suka wuce, gaba ɗaya Sajida bata fito ba, tana can tana tunanin me daɗin ta yake nufi da Maryama. Rasa amsar tambayar ta ta yi, uwarta Shema'u kuwa yau ba a sama ba a ƙasa domin ta ba a sama ba a ƙasa domin tara angonta ne a gabanta. Ko ta kan Sajida bata ba ma, ta sha gayu cikin wasu arna kayan bacci masu ɗaukar hankali ta nufi ɗakinsa. Yati da ke zaune saman gado, laptop a gabansa yana research, sai da kirjinsa ya buga ganin Shema'u ta shigo. Shi kenan ya shiga tara, shi har tausayinta yake ji. Ba dan ya so ba, ya tura laptop ɗin gefe haɗi da ƙaƙaro mata murmushin ƙarfin hali. Ai kuwa kamar jira take ta faɗa jikinsa ta nema masa wasu salo. Ba je ko ina ba Eti ya soma developing allergy. Atishawa ya ringa yi babu ƙaƙƙauta, fuskarsa ta jazar, jikinsa sai ƙaiƙayi. Miƙewa Shema'u ta dafa da ƙirji tana kallon sa inda yake ta jero atishawa uwa ta kurma ihu. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan alkhairi.